الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بدأ كراتمنا الشمائل المحمدية والخصائل المصطفوية نا الإمام Abu Isa Muhammad bin Isa At-Tirmidhi, a nan masallacin Sahabu Bawuro Street, anguwar Karewa, Jimeta Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 26. Da bakwai ne? To za mu yi darasi na 27. Kun tabbata da wani lokacin na kan fi ku gaskiya mun yi saɓani. Da bakwai ne ko? Ta darasi na 27. Kuma za mu tashi babu salatin buha, wato babin da ke maganar sallan walaha. Mun shiga babin wancan satin, lokaci ya yi mana halinsa. Muka ce salatu buha ita ce sallan da ake cewa sallan walaha. Sallah ne wacce ake yin ta da hantsi. Ma'anan abbuha shine hantsi, lokacin da rana ta fito ta ɗaga har zuwa rana ta zo tsakiya, wanda da Hausa ana ce mata sallan walaha. Wannan sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ta kamar yadda zamu karanta a cikin hadisin babi. Kuma sallah ce wanda take da mahimmanci. Lokacinta na farawa daga lokacin da rana ta fito ta ɗaga har zuwa lokacin da rana ta yi daidai da tsakiya, wato ta yi istiwa'i. Idan rana ta riga ta yi daidai a tsakiyan sama, to wannan sallan kuma ta wuce, sai dai ka bari sai gobe. Amma lokacin da aka fi son a yi ta shine lokacin da rana ta yi zafi, kamar a ce daga ƙarfe 10 zuwa 11 zuwa 11:30. Saboda manzo Allah sama ya ce salatul awwabina hina tarmudul fisal, wato sallan masu komawa zuwa ga Allah ta'ala ana yin ta a lokacin da ‘ya'yan raƙuma suke jin zafin yashi saboda rana. Abin da yasa aka ce yin ta a wannan lokacin ya fi saboda manzo sama ya ambaci masu yin ta a wannan lokacin da awwabun, su ne masu komawa zuwa ga Allah. Yana da sauƙi mutum ya yi ta lokacin da zai fita aiki ko zai fita gonarsa ko zai tafi kasuwarsa, ya riga ya shirya ya alwala ya fita. To amma idan aka ce ƙarfe 10, 11, 11:30, to kaga za ka yanke wasu harkokinka ne ka bari ka zo ka yi ta. To wannan in ba mai koma zuwa ga Allah ta'ala sosai ba, ba za a samu wannan ba. A ce kana cikin kasuwancinka sai ka yanke ka je ka yi alwala ka yi sallan walaha, ko kana cikin wani aikinka ko wani sana'arka. To wannan in ka ga mutum yana yin wannan, to ka jinjina masa. Shi yasa manzala sa ya ambace masu sallah a wannan lokacin da al'awwabu, masu koma zuwa ga Allah ta'ala, saboda suna barin harkokinsu na duniya su yi ta. Muka ce irin wannan sai dai rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, irin mutanen da kasuwanci sai da sayarwa ba a shagaltar da su daga ambaton Allah. Suna iya barin komai su tafi sallan jam'i na azahar ko na la'asar. Za su iya barin komai din su tafi kuma sallan walaha. To shi yasa mu anan galibi a shekarun baya tsofaffi ne suke sallan walaha, saboda su ne ba su da harkoki, babu zuwa kasuwa, babu zuwa gona ko wajen aiki. Yasa ake ce mata sallan tsofaffi. Amma a yanzu matasa ma akwai masu yin ta saboda karantarwa da ake yi a masallatai da faɗan falalanta. Mala ya ce wa fihi thamaniyatu ahadith, akwai hadisai guda takwas a wannan babi na sallan walaha. Wasu su ce mana raka'a biyu, wasu su ce huɗu, wasu shida, wasu hadisan su ce raka'a takwas. Tana fara daga raka'a biyu.
Mafi karancinta, mafi gejinta kuma raka'a takwas ne. Haka aka fi son a yi ta, kamar yadda hadisan da su bayyana mana. Hadisi na farko: حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال أنبأنا شعبة عن يزيد الرشكي قال سمعت معاذة قالت: قلت لعائشة رضي الله تعالى عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى؟ أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى؟ قال: نعم، أربع ركعات ويزيد ما شاء الله عز وجل. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, kuma Imam Muslim ma ya ruwaito shi. Hadisin Mahmud bin Ghailan ya ce Abu Dawud at-Tayalisi ya bashi labari. Muna da Abu Dawud guda biyu malamin hadisi. Akwai Abu Dawud as-Sijistani, shi ya fi shahara, shi ne mai abin nan, sahibu sunan, wanda yake da Sunanu Abi Dawud. Akwai kuma Abu Dawud at-Tayalisi, shi kuma sahibul Musnad, yana da littafin hadisi Musnad. So dukkanin su shahararru ne, amma in an ce Abu Dawud aka yi shiru kawai ana nufin Abu Dawud as-Sijistani, wanda yake da Sunanu Abi Dawud, da littafin da ya fi shahara akan Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi. Ya karbo daga Shu'ba, daga Yazid. Qala, ya ce: sami'tu Mu'adhata radiyallahu anha, naji Mu'adha qalat, tana cewa: qultu li Aisha radiyallahu ta'ala anha, na cewa Aisha, Allah yarda da ita: akana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha? Shin manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana sallan walaha? Qala: na'am, tace yana yi. Arba'a raka'atin, yana yin raka'o'i guda huɗu, wa yazidu ma sha Allahu azza wa jalla, kuma ya ƙara abin da Allah ta'ala ya ga dama ya ƙara. Wannan shi nuna galibi raka'a huɗu yake yi, amma wata yana yin shida, wata ran kuma yana yin raka'a takwas, kamar yadda za mu karanta. Amma galibi raka'a huɗu ne, amma ya halatta a yi raka'a biyu ma. Ita nafila daga raka'a biyu take fara. Akwai hadisin da ya zo yana yin raka'a 12, amma hadisin bai inganta ba. Hadisi na gaba: حدثنا محمد بن المثنى قال حدثني حكيم بن معاوية الزيادي قال حدثنا زياد بن عبيد الله بن الربيع الزيادي عن حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الضحى ست ركعات. Wani hadisin Muhammad bin Musanna daga Hakim bin Muawiya, daga Ziyad bin Ubaidillah, daga Humaid at-Tawil, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, sahabi manzala sallallahu ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli duha, manzala sallallahu ya kasance yana sallan walaha sitta raka'atin, raka'a shida. Babu karo a tsakanin wannan hadisin da hadisin ba, don wancan da ya ce raka'a huɗu kuma ya ce yana karawa, Aisha kenan. Anas kuma ya ce raka'a shida, kaga an ƙara kenan, shi abin da ya gani ne ya faɗa. Aisha radiyallahu anha matar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma sallan walhada yana yi a gida, kaga ta san irin rako'in da yake. Shi kuma Anas bin Malik yaron gidan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mai masa hidima, shi ma yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ƙarami mamarsa Ummu Sulaim ta zo Madina, lokacin da manzo Allah ya kaure zo Madina, sai ta kawo masa shi, ta ce to, ta ce ma ya Rasulullahi, na kawo maka yaro ya maka hidima. To da haka sai ya zama dan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya masa hidima shekara 10, kaga a rayuwar da ya a Madina kenan. So ya kiyaye ayyuka da yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin wanda suka rawaito hadisai da yawa. Shi ma na hadisi hadisi ne ingantacce. Hadisi na gaba: حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة أنبأنا شعبة عن عمرو بن مرة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: ما أخبرني أحد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى إلا أم هاني رضي الله تعالى عنها، فإنها حدثت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل بيتها يوم فتح مكة فاغتسل فصبح ثمان ركعات، ما رأيته صلى الله عليه وسلم صلى صلاة قد أخف منها، غير أنه كان يتم الركوع والسجود. Wannan hadisi ingantacce ne, Bukhari da Muslim suka rawaito shi.
Hadisin Muhammad bin Musanna daga Muhammad bin Ja'far daga Shu'ba daga Amr bin Murra daga Abdurrahman bin Abi Layla ya ce ma akhbarani ahadun, babu wani mutum da ya bani labari, annahu ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha, yana sallan walaha, illa Ummu Hani'in, sai Ummu Hani radiyallahu ta'ala anha, Allah yarda da ita. Fa innaha haddathat, ta ba da labarin anna Rasul sallallahu alaihi wasallam dakhala baitaha, ya shiga gidanta yawma fatahi Makka, ta ranar da aka buɗe garin Makka da yaƙi. Faqtasala, sai wanka, fa sabbaha thamani raka'atin, yayi nafila raka'a takwas. Ma ra'aytuhu sallallahu salla salatan qattu, tace ban taɓa gani manzon sun yi wata sallah ba a khaffa minha, wanda take da sauƙi, bai tsawaita ta ba irin wannan sallah. Gaira annahu kana yutimmu ruku'a was sujuda, sai dai na cika ruku'i da sujjada. Yace ba wanda ya bashi labari manzon sana sallan walaha sai Ummu Hani, Abdurrahman bin Abi Layla. To shi yasa hadisin manzon sama sahabbai da yawa ne suka ɗauke su. In wannan ya ba da wannan hadisi, wannan ya ba da wannan, ya ba da wannan, haka ake haɗa hadisin. Tace ya ce illa Ummu Hani, sai Ummu Hani ne ta bashi labari. Ummu Hani radiyallahu anha sahabiya ce, kuma yar uwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yar babbansa ne Abu Talib, yar uwan Ali bin Abi Talib. Zakai tace ta ruwaito sallan walaha raka'a takwas saboda manzon sama yayi a gidanta. Wannan matan manzon sama ya nemi ya aure ta, bata yadda ba. Tace ba za ta iya auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata ki ta aure shi don tana jin nauyinsa ne, tana jin nauyinsa. Da an yi auren 'ya'yan baffani ko ɗan 'ya'yan baffani, amma ta ba da uzuri, ba wai ba ta son falalan ba ne. Kowa ne, kowa da irin ɗabi'ansa. Yanzu za ka samu wata yarinya tana son ka, tana mutuwarka saboda kana burge ta wajen addini ko ɗabi'unka da sauransu, amma in ka nemi auren ta kuwa sai ta ce a ba za ta iya ba, ba za ta iya auren ka ba. Irin wannan ne ya faru da Ummu Hani, ba don haka da ta zama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta ba shi labari manzon sun ya shiga gidanta yawma fatahi Makka, ranar da aka buɗe garin Makka da yaƙi. An buɗe garin Makka da yaƙi bayan hijira ta yi shekara 8. Manzon sun ya shiga gari. Kenan bayan musulunci ya zo da shekara 11, amma Makka tana nan a garin kafirai. Manzon sun an aiko shi yana shekara 40, sai da ya shekara 53 a Makka, wato shekara 13 a Makka, ya cika shekara 53 a Makka, amma Makka tana nan garin kafirai. Da kuwa Madina kuma ya ƙara shekara 8, daga shekara 21 ana bautawa gumaka a ɗakin Ka'aba. Akwai gumaka 360 a rataye a ɗakin Ka'aba ana bauta musu. Kuma ana ta musuluncin, ana kiran mutane zuwa ga musulunci. Amma bayan hijira ta yi shekara 8, bayan shekara 21, manzon sama ya shirya yaƙi ya tafi wato ainihin garin Makka ne, saboda sun cutar da shi, sun kore shi a garin. Ya zo shekara ta 6 ya yi umra, sun ce bai zai yi ba. Bayan Ƙur'ani ya sauka ya ce ya yi mafarki cewa zai je umra, amma suka ce bai zai shiga Makka ba, suka hana shi shiga, ya koma. Aka yarjejeniya a shekara ta 7 zai zo ya rama wannan umran, ya zo ya rama. Sai bayan nan a shekara ta 8 suka warware alkawarin da aka yi na cewa shekara 10 babu yaƙi tsakaninsu da musulmi. Daga nan manzon sun ya shirya runduna mutum 8,000 ko 10,000 suka tafi wato garin Makka yaƙi. Kama da suka shigo garin Makka ɗin a shekara ta 8 ɗin, tarwatsewa suka yi, sun kasa tara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda an yi yaƙin Badar su share ba, an yaƙin Uhudu, an yaƙin Ahzab a shekara ta 5. Da kuma duk wannan yaƙin Uhudu bai wuce mutum 1,000, abin nan, mutum 313 ba, amma an ci galba a kansu. Yaƙin Uhudu mutum 1,000 ne, munafukai 300 suka janye, aka bar mutum 100 ba. Aka yi yaƙin a haka. A yaƙin abin nan Ahzab shekara ta 5 kenan, a shekara ta 3 aka yi Uhudu, Badar a shekara ta 2, a shekara ta 3 yaƙin Ahzab, shekara ta 5 afuwan, mutum 3,000 ne. Su kuma sun yi cincirin don taro Qurayshawa gaba ɗaya daga Dafanawa. Allah ta'ala ya aiko mala'iku da iska suka taimaka musulmi, aka ci nasara a kansu. Sun zo su kurmushe musulmi ne a Madina gaba ɗaya.
Su kurmushe musulmi gaba ɗaya. A shekara ta 6 aka yi sulhul Hudaybiya. Maza sun yi mafarki cewa zai yi umra, mafarkin annaba gaskiya ne, wahayi ne. Ya shirya, suka hana shi. Ya sake dawowa a shekara ta 7, ya je umratul qada, ya rama wannan umran. A shekara ta 8 ne kuma aka je aka yi wannan yaƙi, wanda da suka ga wuta suka gudu, suka tarwatse, aka je aka rusa gumakan da suke jikin ɗakin Ka'aba guda 360. Na cewa ja al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, barna ta gushe, barna abun gusarwa ne. Maza sun ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan kar a taɓa shi, lokacin shine sarkin Makka. Bai musulunta ba a lokacin, amma a wannan lokacin ya musulunta, lokacin wannan yaƙi. Wanda ya shigar da takwabinsa cikin gidansa shi ma a ƙyale shi. Wanda ya shiga cikin Kaba, masallacin Kaba, shi ma kar a taɓa shi. Sai da wasu mutane da aka zana aka ce su ko suna makalkale da ɗakin Kaba ne, a kashe su saboda cin mutunci da suka yi manzala sa sama da kuma addinin musulunci. To wannan lokacin da aka shiga yaƙin Makka, manzon sama ya shiga da hulan kwano, alaman yaƙi ne ya je yi kenan. Nan ne aka yi fatahu Makka, buɗe garin Makka da yaƙi. Manzon sama ya shiga gidan Ummu Hani, ya je wanka, yi sallan walaha raka'a guda 8. To su ne mafi yawan raka'o'in sallan walaha kenan, amma 12 ko 10 ba su inganta ba. To sai take cewa ma ra'aituhu salla salatan qaddu, ban taɓa ganin yayi wata sallah ba a khaffa minha, wanda suka fi su sauƙi, wanda bai tsawaita su ba, in ji Ummu Hani. Aisha ko tana cewa sai maza suna yana sallan raka'atai fajiri, salloli guda biyu kafin alfijir, bayan alfijir ya fito, kafin sallan asuba, yana sauƙaƙe su, take ganin anya ma ya karanta Fatiha. Kaga su sun fi gajeta akan na sallan wala. Duk da cewa yana yin su da sauƙi, sai ta ce ghaira annahu kana yutimmu ruku'a wa sujud, sai dai yana cika ruku'i da sujada. Wato ruku'in da yake yi akwai nutsuwa a ciki, sai ya nitsu kafin ya dago, sujada ma sai ya nitsu kafin ya dago. Kenan ba yana yin sallan koton kurciya ba ne, ba kub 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 yake yi ba. Saboda duk sallan da ba a nitsu a ruku'u da sujada ba, to sallan ba ta yi ba, ba irin sallan da Allah yake karɓa ba ne. Saboda hadisin almusi'u salatahu, wanda ya sallah bai cika ruku'u ba, bai cika sujada ba, manzo sama ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Yazo ya gaishe shi, ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba, ba sallah kai ba kawai, ya ce ba kai sallah ba. Kuma yayi raka'o'i guda huɗu da ruku'u da sujada, amma me ya rasa shine nitsuwa, bai nitsuwa ruku'u da sujada ba. Ya sake yin irin wannan sallah, ya zo ya gaida manzo sama, manzo sama ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai sallah, ba kai sallah ba fa, har sau uku. To bayan na ukun da aka ce koma kai sallah, ba kai sallah ba, sai ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi la usinu ghayraha fa'allimni. Na rantsa da wanda ya aiko ka da gaskiya, ni ban iya wata sallah ba sai wannan, ka koya min yadda ake sallah. To haka ake so, idan baka iya ba ka ce baka iya ba, a koya maka, shikenan. Wannan shine wayewa, amma baka dage cewa ka iya ba. Manzon sama ya ce masa in ka zo yin sallah ka yi alwala cikakkiya, fa asbigil wudu, ka cika alwala, summa staqbil al-qibla, sannan ka fuskanci al-qibla, sannan kai kabbara, sannan ka karanta abin da ya sauka na alqur'ani, Fatiha da sura, thumma rka hatta tadma inna raki'an, kai ruku'u, kar ka dago sai ka nitsu a ruku'u, summa rfa hatta tatadila qa'iman, ka dago daga ruku'un, amma kar ka tafi sujada da zaran ka dago, sai ka daidaita bayan ka dago daga ruku'un a tsaye. Sai ce summa sujud hatta tadma inna sajidan, sannan kai sujada, kar ka dago sai ka nitsu a sujada, summa rfa hatta tadma inna jalisan, sannan ka dago, sannan kar ka dago, sannan ka dago, in ka dago ka zauna, kar ka tafi sujada ta biyu sai ka nitsu a wannan zaman. Summa sujud hatta tadma inna sajidan, sannan ka nitsu kai sujjada, kar ka dago sai ka nitsu, sannan sai ka dago. Ya koya masa raka ɗaya cikakkiya, yace su maf'al zalika fi salatika kulliha, sannan a duk sallolin ka ɗin kai haka. Wannan ita ce sallan da Allah yake karɓa, wanda akwai nitsuwa a cikinta. Daga nan aka gyara masa sallansa. To shi yasa nan kada wani ya ɗauka wai yayi su da sauƙi ko da sauri sauri, ya ɗauka cewa bai cika ruku da sujjada ba. Sai ta ce ghayra annahu kana yutimmu ruku'a wa sujud, yana cika ruku'u da sujjada.
Abdullahi bin Abbas ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhaffa nasi salatan fi tamami. Manzo Allah ya fi mutane saurin sallah amma a cikin cika sallah. Yana nufin sahabbai. Don a yanzu kan kaga akwai wanda sallan sa kare ma bai zai ci ba. Kub kub kub, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan sallan koton kurciya kenan, na kurungurabin ake cewa, na kurungurabi. Ba a yin wannan abun nan a sallah. Saboda an hana. Idza nanu qumna lis-salati fa inna nuhina anil ityani fiha bi sab'atin: buruki ba'irin waltifatin kathalabin wa naqrin gurabin inda fi'li tahiyyat inda wa naqrin gurabin inda fi'li al-faridati wa iqa'u kalbin aw kabas ijra'ihi wa aznaw baqarin inda fi'li tahiyyati. Saboda haka idan ka tashi yin sallah, akwai abubuwan da aka hana ka a cikin su. Idan na qumna lis fa inna nuhina an ityani fiha bi sab'atin: buruku ba'irin, kar ka durƙusa irin na raƙumi, kafafuwanka su je kafin hannayenka, hannayenka su fara zuwa kafin kafafuwanka. Haka nan waltifatun ka sa'alabin, an hana wawayawa kaman dila. Duk siffofi na dabbobi dai an hana a sallah. Saboda haka ba za ka tsuguna irin yadda raƙumi ba, kafafuwanka su fara zuwa kafin hannayenka, hannayenka su fara zuwa kafin kafafuwanka. Sannan ba za ka dinga waiwaye kamar yadda dila yake waiwaye ba a sallah, ba a waiwaye. Sannan ba za ka dinga koton kurciya ba a lokacin da kake sujada, da ka kai ka ɗago, kurciya za ta ci abinci tana kaiwa take ɗagowa. To kana kai sujadan goshinka ƙasa kuma ka ɗago, a'a, babu nutsuwa a ciki. Kar ka yi tsuguno irin na kare, duwawunka yana ƙasa, ƙafafuwanka suna sama gaba ɗayansu ta baya. Wannan shi ma siffa ne irin na ba. Ko kuma ka shimfiɗa zira'inka a wurin sujada haka kamar yadda kare yake shimfiɗawa, kar ka yi haka. Tafin hannunka ne yake ƙasa amma zira'inka nan yana sama. Kar ka kaɗa yatsunka lokacin da kake tahiya yadda doki yake kaɗa jelansa haka, a haka ake yi. Ka nuna ‘yar yatsanka kawai. Duk wayannan an hana a sallah saboda duk sun yi kama da wasa a sallah. Saboda haka ka cika ruku'u da sujjada. Hadisi na gaba: حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا وكيع قال حدثنا كحمس بن الحسن عن عبد الله بن شقيق قال قلت لعائشة رضي الله تعالى عنها: أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى؟ قال: لا، إلا أن يجيء من مغيبه. Wani hadisin Ibn Abi Umar daga Waki, daga Kahmas bin Hasan, daga Abdullahi bin Shaqiq. Qultu, ya ce nace li Aisha, ga Aisha radiyallahu anha: akana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha? Manzon sama ya kasance yana sallan walaha? Tana tambaya. Manzon sama ya kasance yana sallan walaha? Qala la, tace a baya yi, illa an yaji min maghibihi, sai dai in ya dawo daga fakewansa, wato sai in ya dawo daga tafiya. To kaga wannan hadisin zahirin sa yayi karo da hadisin baya. Hadisin baya Aisha tace yana sallan walaha, yana yin raka'a nawa? Raka'a huɗu. Yanzu kuma a nan tace baya yi sai dai in ya dawo daga tafiya, kuma hadisi ne ingantacce, hadisin Muslim. Malamai suka ce babu karo tsakanin wannan hadisin da wancan, domin za mu karanta a hadisai a gaba cewa maza sun wata yakan bar sallan walahan har ma kai tamani bai zai sake yi ba, wata ran kuma yayi ta yayi ta yi, kai tamani bai zai bari ba. To a lokutan da yake bari din, wanda baya yi din, to a nan lokutan baya yin sallan walaha sai dai in ya dawo daga tafiya. Ma'ana in ya dawo daga tafiya kan yana sallan walaha, sawa'un dama yana yi a wannan lokacin ko baya yi. Shine ma'anan wannan hadisi. Ma'ana lokutan da yake barin sallan walaha, la, baya yin sallan walaha illa an yaji amin maghibihi, sai dai in ya dawo daga tafiyarsa. Amma in daga tafiya kan ya dawo, to wannan kan ka'ida ne yana sallan walaha. Kuma ka'ida ta manzo Allah sallallahu alaihi in yayi tafiya baya shigowa gidansa sai da hantsi. Idan da daddare ne zai tsaya a wani wuri ya kwana, sai washe gari da hantsi ya shigo gidansa. Me yasa? Saboda a wancan lokacin akwai duhu kuma babu waya, ballantana ka yi waya cewa ina hanya ina tahowa, matanka su kimtsa, iyalanka su kimtsa. Kawai sai dai su ganka ne kawai. To manzo sama ya hana mutum ya dira wa iyalansa da daddare haka kawai ka zo ka mamaye su cikin dare. Saboda haka sai ya bari sai da hantsi. To da hantsin kuma in ya zo In ya dawo daga tafiya zai kwana a wani wuri in dare ya masa. Da hantsi bayan rana ta fito ta ɗan ɗaga sai ya zo, sai ya shigo Madina. To gidansa yana haɗe da masallaci, amma in ya zo ba proof yake shiga gidansa ba, a'a, sai ya tsaya a masallaci, masallacin Madinan nan, ya yi sallar walaha raka'a biyu, ya zauna ya ɗan gaisa da sahabbansa. Me hikimar haka? Iyalansa sun ji motsinsa cewa lalle ya dawo, kowace za ta kimtsa. Saboda haka ai Annabi sallallahu alaihi ya dawo daga tafiya, kowa ya zo ya gaishe shi. Daga nan sai ya sallami mutanensa, sai ya shiga cikin gidansa. Manzon sama ya ce in ka dawo in dare ya maka kai tafiya, kar ka dawo ka afka iyalanka da dare, ka bari sai da hantsi. Wacce ba ta yi kitso ba ta yi kitso, wacce ba ta yi wanka ba ta yi wanka. Saboda haka ta su kintsa kafin ka shigo, kar ka zo ka ga abin da bai maka ba, gidan ma kila ba a tsaftace shi ba, ka zo ka ga ƙazanta, ranka ya ɓaci. Maimakon ka dawo da farin ciki kana son ka ga iyalanka, sai ka zo ka samu sun yi abubuwa kaca-kaca a gidan, ka fito da ɓacin rai kenan. Ko kuma su ɗin ma ba su kimtsa ba, ba a kimtsa yara ba, ba a yi wa yara wanka ba, kana zuwa da faɗa za ka fara. Me yasa za a yi kaza? Kazan nan me yasa a yi kaza? To kaga maimakon murnan dawowanka ya zama kuma tashin hankali. Sai musulunci ce a'a, ka bari sai da hantsi. To a irin yanzu a zamanin waya sai kai waya. Ya za mu shigo gari insha Allah, ina hanya, in na ga dare ya min dan kwana, in dare bai kuma zan dawo. Eh, dare ya yi amma duk da haka ina dawowa. Shikenan sun san cewa za ka dawo. Kaga ba za a hana ka ka shiga wurin iyalinka ba. Ka je aikin haji ka dawo ƙarfe 1 dare ko ƙarfe 3 dare, za a ce ka kwana a masallaci ne sai da safe ka shiga gidanka? Ka sanar da su cewa kana dawowa. Shikenan kafin nan sun kintsa, an maka abinci mai kyau, an tanada maka ruwan sha da komai, an gyara maka mahallinka. So wannan shine hikiman cewa kar ka jiro da daddare. Amma in wannan illan babu ita, ko da daddaren ka zo ba za a samu matsala ba, ka riga ka sanar da su, shikenan. Ko dare ne kila ma ba za su yi bacci ba in doguwar tafiya ne. To manzon sama in ya zo da hantsi sai ya yi ma nafila raka'a biyu, ya gaisa da sahabbansa, sannan sai ya shiga ainihin wato gidansa. To wa'annan nafilfilun Aisha tana ce mana ko da a lokacin ma yana hutawa baya sallan walaha a wa'annan kwanakin, to amma in daga tafiya ya dawo sai yayi. Ai a halin tafiyan ma yayi ko? Kaga wannan kuma lokacin da yake yi kenan, yayi a gidan Ummu Hani. Saboda haka babu karo wannan hadisin. Ba Aisha tana kore walahan ba ne kwata, a tana cewa yana yin walaha, amma in lokutan da yake hutun walaha ne baya walahan sai in ya dawo daga tafiya. Shine ma'anan hadisi. Kaga qala la illa an yaji min maghibi. Saboda haka za mu hada da hadisin da za mu karanta a gaba, magana sai ta fito. Hadisi na gaba, حدثنا زياد بن أيوب البغدادي قال حدثنا محمد بن ربيعة عن فضيل بن مرزوق عن عطية عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى حتى نقول لا يدعها، ويدعها حتى نقول لا يصليها. Wannan hadisin Ziyad bin Ayyub al-Baghdadi daga Muhammad bin Rabi daga Fudail bin Marzuq daga Atiyya daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo ya kasance yusalli duha, yana sallan walaha, hatta naqula, har mu ce la yad'uha, to ai bai zai batta ba, kullun yana yi ba fashi. Wa yad'uha, lokacin yakan barinta, hatta naqula, har mu ce la yusalliha, baya sallatanta. Wannan hadisin duk da isnadin sa akwai rauni, amma ma'anansa haka ne. Shi yasa malamai suka ce wancan hadisin da Aisha ta ce baya sallan walaha, ba ta nufin baya sallah kwata. Wani lokacin baya sallan walaha sai in ya dawo daga tafiya. Wani lokacin kuma ko a zaman gidan yake yana sallan walaha, tunda ta gaya mana yana sallan walaha raka'a huɗu. Anas kuma ya ce raka'a shida. Wannan shine wasu hadisan suna fassara wasu hadisan ne. Suka ce alhadithu idza lam tujma turuquhu lan yatabayyan fiqhuhu. Shi hadisi in baka harhaɗa hanyoyinsa ba, to fahimtan hadisin bai zai bayyana. حدثنا أحمد بن منيع عن هشيم عن عبيدة عن إبراهيم عن سام بن منجاب عن قرثع الضبي عن قزعة عن قرثع عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدمن أربع ركعات عند زوال الشمس، فقلت: يا رسول الله، إنك تدمن هذه الأربع ركعات.
عند زوال الشمس، فقال: إن أبواب السماء تفتح عند زوال الشمس فلا ترتج حتى تصلى الظهر، فأحب أن يسعد لي في تلك الساعة خير. قلت: أفي كلهن قراءة؟ قال: نعم. قلت: هل فيهن تسليم فاصل؟ قال: لا. Wannan hadisin shi ma ingantaccen hadisi ne. Hadisin Ahmad bin Mani daga Hushaim, daga Ubaida, daga Ibrahim, daga Saham, daga Qarthai, daga Qas'a, daga Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala kana yudminu arba'a raka'atin. Manzo sama yana dawwaman yin rak'o'i guda huɗu inda zawali shamsi, yayin karkatar rana zuwa ga yamma, wato bayan zawali ake nufi. Sune rak'o'in da yake kafin sallan azhar. Fa qultu, sai nace, ya rasulullah, ya manzala sassama, innaka tudminu hadhihi al-arba'a raka'at, kana dawwaman yin wa'innan rak'o'i guda huɗu inda zawali shamsi, yayin gushewar rana, yayin karkatar rana, wato bayan ta karkata. Faƙala, sai ce, inna abwabas sama'i, ƙofofin sama, tuftahu, ana buɗe su, inda zawali shamsi, yayin da rana ta karkata. Fala turtajju, ba a rufe su, hatta tusalla zuhru, har sai an sallaci azhar. Fa uhibbu an yas'ada li fi tilka sa'a khairun, sai nake son a wannan lokacin wani alheri ya hau sama nawa. Saboda kafin ayi azhar sai ne nafila raka'a huɗu, domin wannan nafila raka'a hudun su haura sama, Allah ya karɓe su. Qultu, ya ce sai nace, a fi kullihinna qira'atun? A cikin dukkan raka'o'i guda hudun yana karatu? Qala, sai ya ce, na'am, yana yin karatu mana. Ai ba sallan da ba a karatu, ana karanta Fatiha, ana karanta kuma sura. Qultu, sai ya ce, hal fihinna taslimun fasilun? A cikin raka'o'i hudun nan akwai sallama da take rabe tsakanin raka'o'i biyu? Qala la, ya ce babu. Wato yana yin su raka'a huɗu ba tare da sallama a tsakanin su ba, amma yana yin tahiya, zai zauna yayi tahiya, sannan kuma sai ya miƙe, sai sake raka'a guda biyu, sannan ya tahiya, sannan ya sallame. Tahiya biyu amma sallama guda ɗaya. Wannan wani lokacin haka yake yi, sannan kuma wani lokacin kuma yakan raba su da sallama a tsakanin su. Manzon sama yana yin raka'a guda huɗu kafin sallan azhar. Wannan suna daga cikin rawatib, rako'i abin nan da yake arba'an qabla zuhuri, raka'a guda huɗu kafin azhar. Sannan ya ce ana buɗe ƙofofin sama a wannan lokacin, ba a rufewa sai lokacin da aka yi har sai an yi sallan azhar. Buɗe ƙofofin sama yana nuna ana karɓan ayyuka a wuri, domin idan kai aiki ba lallai a karɓa ba, ba lallai a karɓa ba, amma Allah yana karɓan ayyuka idan sun cika sharuɗin karɓan aiki. To sai zama idan an buɗe ƙofan sama kuma galibi ana karɓan ayyukan mutane, mana ana ɗaga musu ƙafa. So da haka sai manzo sun ce, fa uhibbu an yas'ada li fi tilka sa'ati khairun, sai nake son tunda an buɗe ƙofofin sama ne wani aikin alkhairi domin wato ayyuka na su haura sama, su haura sama. Wato duk aikin da kai na alkhairi, mala'iku suna haurawa da shi sama ne su kai wa Ubangiji subhanahu wataala. Yasa ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Saboda in kai kalmomi na lada, kalmomi na zikiri ko na karatun Qur'ani ko la ilaha illallah, to ana haurawa da su zuwa ga sama. Haka nan ayyukanka na gari shi ma yana haurawa sama ne. Kamar yadda ran mumini, in an karɓi ran mumini, to sama ake haurawa da shi. Ran kafiri ko ba za a buɗe masa ƙofofin sama ba. To haka ayyuka na gari yake haurawa sama, Allah ta'ala yana karɓansa. To wannan yana daga cikin dalilin da suke nuna Ubangiji ta'ala yana saman halittansa ne, ba yana cakuɗe da su ba ne. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya girmama gabarin wannan. So da haka mala'iku suna haurawa sama ne su kai report, su je su gaya wa Allah subhanahu wataala ga abin da bayinsa suka yi. Mala'ikun dare na yamma in suka kwana za su haura sama su je su ba da report. Sannan na asuba kuma sai su zo su kuma su wuni da yamma bayan la'asar su haura sama su je su ba Allah report ga abin da bayinka suke. Mun same su suna sallan asuba, mun bar su suna sallan la'asar. Mun same su suna sallan la'asar, mun bar su suna sallan asuba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala baya cakuɗe da bayinsa. Shi yasa manzala sama da zai gana da Allah subhanahu wataala a daren Mi'raji, shin da ya haura saman samman bakwai, ya wuce samman bakwai din ma tukun, sannan ya gana da Ubangiji subhanahu wataala. To amma ya ga Allah ko bai ga Allah ba a can?
Bai ga Allah ba, zance mafi inganci. Wasu malayan suka ce har ya ga Allah, bai ga Allah ba. Saboda an tambayi maza su har ra'aita rabbak, shin ka ga ubangijinka ne da ka haura can saman sama ka je Sidratul Muntaha ka wuce inda mala'ika Jibril ma bai zai iya wucewa ba? Yace to ni iyakaci na nan, amma kai kana iya yin gaba. Da kai gaban, har ra'aita rabbak, kaga ubangijinka? Yace ma ra'aitu, yace nurun anna ra'ahu, wannan hasken ya zai na gan shi? Wata rawa ce ra'aitu nuran, naga haske ne. Wannan hasken da ya gani shine shamakin da ya hana ya ga Allah. Don ya ce hijabuhu nur, abin da ya hana a ga Allah haske ne, to haske ya gani. Za ka sai a aljanna za a ga Allah, ba a nan duniya. Annabi Musa alaihi salatu wasallam da ya nemi ya ga Ubangiji subhanahu wataala, sai Allah ta ce masa lan tarani, ba za ka iya gani ba, ba za ka iya. Ka duba wancan dutsen, in ka ga yana nan inda yake za a gani. Ya duba dutsen sai ga dutsen ya diddige kawai, sai faɗi ya suma, ya roƙi Allah ta'ala ya ce masa neman da ya ga Allah ta'ala. Amma a yanzu za ga wasu suna ta ƙoƙarin sai sun gamsar da mutane manzo Allah sallallahu alaihi ya ga Allah. Aisha radiyallahu anha da aka tambaye ta manzo sama ya ga Allah lokacin da aka yi mi'raji da shi, tace laqad qaffa sha'ri mimma qulta, wallahi na ji tsikan jiki na tashi. Duk wanda ya ce maka manzo sama ya ga Allah, ƙarya, ba gaskiya ke faɗa. Kuma Abdullahi bin Abbas ta ce da ya ce manzo Allah ya ga Allah, ya ga Allah a zuciyarsa yake nufi, ma fa azal ma kazawal fuadu mara ra'a rabbahu bi qalbihi ne, ba bi aini, da zuciyarsa. Allah ta'ala ido bai zai iya ganin sa, shine la tudrikul absar a nan duniya, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Ido bai zai iya ganin sa yake bai shi, amma a aljanna zaka ga Allah, a farfajiyar alkiyama zaka ga Allah. Wannan dalilai sun tabbata. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka kyautata ayyukansu Allah zai ba su aljanna da daɗi, shine ganin Allah aljanna. Sannan kuma abin nan, wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira, wasu fiskokin suna cikin ni'ima da ƙirƙiri, su ne mumine, kuma za su ga Ubangiji ranar alkiyama. Wannan hadisai sun tabbatar da wannan. Abin nan, kafirai su ne ba za su ga Allah ba, ga Allah ta ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, za a hana su, ba za su ga Allah ba su, don ganin Allah ni'ima ne. To sai kaga wasu suna dagewa cewa manzo sama ya ga Allah. To ba wai manzon Allah ne damuwansu ya ga Allah ba, a'a, suna son su tabbatar maka cewa waliyansu suna ganin Allah, kuma kai ma akwai wani abu da za a baka wanda za ka iya ganin Allah. Shine za a iya baka wani wuridi, ka je ka yi tarbiya har ka yi halara har ka ga Allah. To kaga idan suka yadda manzon sama bai ga Allah ba, to kaga in suka ce sun ga Allah ba za ka yadda ba. To sai su yi ta dagewa, manzon sama ai ya ga Allah, ya ga Allah daren Isra'i da Miraji. To in ka yadda da wannan, shikenan ko zai ce maka to su ma suna ganin Allah. Akwai abin da za a ɗora ka a kai na wani zikiri, a hana ka cin abinci, a hana ka ganawa da kowa, a rufe ka a ɗaki. To da haka yunwa ta addabe ka, ka dinga ganin abubuwa suna caccanja maka, ka dinga ganin wani fari-fari a idonka, wani ƙyalli-ƙyalli. In an ce me wannan, sai ka ce Allah ne. Don kaga wahala ne kawai ta sa abubuwa suka abun nan. Don akwai wani mun yi karatu da shi a jami'ar Madina, ya ce shi da ya shiga yunwa ta addabe shi, kullum an za a ce masa waye ne, sai ya ce wani ne, sai ya faɗa. To in ba ya ce Allah ba ne ba za a bar shi ba. Ya ce da yunwa ta addabe shi kawai da aka zaka ce waye, ya ce Allah ne, me wannan? Allah ne, don ya samu ya fita kawai. Yanzu haka yana hango shi. To wani lokacin za ka ga yan bidiya za su dage maka akan tabbatar da wani abu, ba shine manufarsu ba fa. A'a, suna son su tabbatar wa da shehunensu ne wannan abun, ko su tabbatar wa kansu wannan abu. Sai su yi ta dagewa, su yi ta dagewa. To don Annabi Musa ya nemi ya ga Allah bai gani ba, manzon sama bai ga Allah ba, waye ne kuma zai ce maka yau ya ga Allah a duniya? Bai yiwa, matsayinsa bai kai ba. Zaka Allah subhanahu wata'ala yana saman halittarsa, huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shi mai rinjaye ne a saman bayinsa. Sannan wannan hadisi yana ana iya nafila raka'a huɗu ba tare da an sallame ba. Kawai ka jera su ko da daddare ko da rana, kai raka'a huɗu ko takwas ko tara ko 10 ma ko 12 ma ko 20 ma in kana so, ba sallama tsakanin su, ya halatta. Amma wanne yafi? In kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame, shi yafi. Saboda hadisin salatul laili masna masna, sallan dare biyu a sallame, biyu a sallame. A wata riwaya ta Bukhari, salatul laili Wan nahari masana masana, sallar nafila na dare da yini, biyu a sallame, biyu a sallame, wannan shi yafi akan ka haɗa huɗu ko ka haɗa shida ka musu sallama guda ɗaya. Hadisi na gaba: حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف قال حدثنا عمر بن علي المقدمي عن مسعر بن كدام عن أبي إسحاق عن عاصم بن ضمرة عن علي رضي الله عنه أنه كان يصلي قبل الظهر أربعا، وذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصليها عند الزوال ويمد فيها. حديث أبو سلمة يحيى بن خلف daga Umar bin Ali daga Mis'ar bin Kidam daga Abu Ishaq daga Asim bin Dhamra daga Ali radiyallahu anhu annahu kana yusalli qabla zuhur, manzo sama yana sallah kafin azhar arba'an, raka'a huɗu. Wa zakara anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalliha inda zawal, ya ce manzo Allah yana sallatan su ne da zarar rana ta karkata zuwa ga yamma. Wa yamuddu fihi ma, yana tsawaitawa a cikin su, shine ma'anan wa yamuddu. To haka yana yin su dogaye kafin sallan azhar. Babu salati tadawwi fil baiti wa fi hadithun wahid. Babin da ke bayanin sallan nafila a gida, ba a masallaci ba. Ya halatta kai nafila a masallaci, ya halatta kai a gida. Wannan zai kawo mana hadisin da yake nuna ana sallan nafila a gida, ko sallan nafila a gida shi yafi akan ayi a masallaci. Wani hadisi na tsallake? To ana babu kenan? Ko biyu na tsallake? To me yasa ba ku yi magana ba har na gama fassara wancan? حدثنا محمد بن مثنى قال أنبأنا أبو داود قال حدثنا محمد بن مسلم بن أبي الوضاح عن عبد الكريم الجزري عن مجاهد عن عبد الله بن السابع أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي أربعا بعد أن تزول الشمس قبل الظهر، وقال إنها ساعة تفتح فيها أبواب السماء فأحب أن يصعد لي فيها عمل صالح. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne. Hadisin Muhammad bin Musanna daga Abu Dawud daga Muhammad bin Muslim daga Abdul Karim daga Mujahid daga Abdullahi bin Saba bin Sabi, sahabi ne. Yace anna radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli arba'an. Manzala sallallahu ya kasance yana sallah raka'a huɗu na nafila ba'da zawali shamsi, bayan rana ta gushe, wato ta karkata zuwa ga yamma, qabla zuhri, kafin ya sallaci azhar. Saka ake so kafin azhar kai nafila raka'a huɗu. Wa qala, ya ce innaha sa'atun, wannan wani lokaci ne, tuftau fiya abwabu sama, da ake buɗe kofofin sama a ciki. Fa uhibbu an yas'ada li fiha amalun salih, ina son aiki na gari ya hau a wannan lokacin a can sama. To kaga wannan hadisin kaman wancan ne, ba bambanci. Manzon yana raka'a huɗu kafin azhar. Aka ce me yasa? Yace saboda lokaci ana buɗe kofofin sama, ana karɓan ayyuka. Ina son ayyuka na su haura sama a wannan lokacin na alkhairi. Ina ga shi kenan ko? Wani hadisi kuma shine na karanta yanzu na fassara ai alasai ne. حدثنا عباس العنبري قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن معاوية بن صالح عن العلاء بن الحارث عن حرام بن معاوية عن عمه عبد الله بن سعد قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في بيتي والصلاة في المسجد، قال: قد ترى ما أقرب بيتي من المسجد، فلأن أصلي في بيتي أحب إلي من أن أصلي في المسجد إلا أن تكون صلاة مكتوبة. Wani hadisin shi ma ingantacce ne, Ibn Majah ma ya rawaito shi da Imam Ahmad. Hadisin Abbas al-Anbari, Abbas al-Anbari daga Abdurrahman bin Mahdi daga Muawiyah bin Salih daga Ala bin Haris daga Haram bin Muawiya daga babbansa Abdullahi bin Sa'ad. Kale ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzo sama ani salati, daga sallah, fi baiti, a gidana, ina nufi sallar nafila, was salati fil masjid, da sallah a masallaci. Ma'ana na yi sallar nafila a gidana shi yafi falala ko in je masallaci ne? Yanzu kamar da daddare ka tashi kiyamul lailin ka ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, ka tafi masallaci kai ko kai a gida? Ko wata nafila da rana kawai kake son kai, ko sallan walahanka kai a nafila kai a gida ko ka zo masallaci kai? Shine yake tambaya. Kala sai ce kattara, ai kana gani, zai yiwu kana ganin ma aqraba baiti min almasjid, yanda gidana yake kusa da masallaci. Ba kana gani yanda gidana yake kusa da masallaci ba? Don maza su da gidansa kawai na fita cikin masallaci yake shiga, akwai ƙofa ma.
Sai ce amma duk da haka fala an usalliya fi baiti, na yi sallan nafila a cikin gidana, ahabbu ilayya, shi yafi soyuwa a gare ni, min an usalliya fil masjid, akan na yi sallan a cikin masallaci, illa an takuna salatan maktuba, sai dai ta zama sallah ta farilla. Amma in dai nafila ne, to na yi a gida yafi akan na yi a masallaci. Me yasa? Saboda sallan farilla yana da wuya ya shige ka. Masallaci akwai jama'a. Sallan farilla ka zo ka yi ta a masallaci, an shar'anta maka ma jam'i. To amma sallan nafila da za ka zo ka yi ta yin ta a masallaci, to riya za ta iya shigan ka. Mutum ya zo da dare ya buɗe, sai samu kana ta sallah, da rana ma haka, da hantsi duk kana ta sallah a masallaci, kaga mutane suna kallon ka. To kila shaiɗan ya dinga jin cewa kana ɗan burgewa, kai sa maka a ranka kana burgewa. Har ma in kana sallah ma wani ya shigo sai ka ji kana jin daɗi. Kana karatun Qur'ani wani ya shigo ka ji ɗan daɗi a ranka cewa kai mai ibada ne. To saboda kore irin wannan abu na shaiɗan, ba bai halatta ba ne, ya halatta kuma Allah zai karɓe ta in ka yi ta don Allah. Amma kar shaiɗan ya shiga lamarinka, to sai ka ɓuya a gida ka dinga nafilfilinka. Saboda haka manzo sama ya ce na yi sallan a gidan ya fi mini, shi yasa qiyamul lailin sa a gida yake ai ba a masallaci ba. Saboda haka sai ya dinga yi sallan walahansa a gida yake yi, da wasu nafilfilin duk a gida yake yi. Amma rawati wanda ake kafin daga bayan kiran sallah zuwa iqama, wannan kaga kana masallaci sai ka yi su. To amma ka yi a gida shi yafi akan ka tafi, wato ka je ka yi abin nan a masallaci, saboda ka koya wa kanka yin abu don Allah da kore shaiɗan da maganganun mutane. A je ana ka wane akwai sallah, wane yana da ibada, wane. To wannan abin ba sa ba shine zai jawo maka matsala. Tun kana yi don Allah har ka dawo kuma kana yi don a yabe ka ne, kana jin daɗin wannan yabo. Yace illa an takuna salatan maktuba, sai dai ta zama sallah ta wajibi. Abinda ake nufi da maktuban, wanda aka wajabta ta, amma fassarar maktuban abun rubutawa. Salatan maktubatan, sallah abun rubutawa. Me ma'ana abun rubuta? Abun wajabtawa. Saboda duk abin da ka rubuta shi ya tabbata kenan, ko ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. In ka faɗi magana tana iya ɓacewa, amma in ka rubuta a takarda shi kenan tana nan. To sallah abun tabbatarwa kenan. To shi yasa kataba yana zuwa da ma'anan farada, ya wajabta, kamar yadda ya zo ya ladina amanu kutiba alaikumus siyam, an rubuta muku azumi akan kuma na an wajabta muku azumi akan ko kuma inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah ta zama abun rubutawa akan mu'minai, ma'ana wajiba ce akan mu'minai. Kitaba ma'anansa maktubatan. Saboda haka da aka ce maktuba, wanda take ta wajibi kenan. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Zaid bin Thabit, manzo Allah sama ya riƙe wani ɗaki a gidansa, wato na taburma, irin kaban taburman nan, sai ɗan wani ɗan ɗaki ƙarami inda yake yin sallah a ciki, sai sallansa dare ko wani abu yana yin sallah a wurin. To sai mutane da suka ga yana ɗan sallah a wajen, sai suka zo suna bin sa sallah da daddare, sun ji motsinsa, sun ɗan ji kira'ansa. Sai wasu mutane suka zo. To wata ran da suka zo sai suka ji shi shiru, ba su ji kira'ansa ba, bare su shiga su yi sallan da shi. Suka zo suka taru, suka taru. To su a zaton su ko bacci ne ya ɗauke shi ko kuma ya manta. Sai wasu suka fara gyara murya suna ahem ahem ahem. Kaga suna neman su mai da ita kamar wani wajibi kenan ko? Sallan farilla da in aka kira sallah manzo Allah bai fito ba, Bilal yana zuwa yana cewa as-sala as-sala ya rasulullah, sai ya fito. To amma sallan nafila shi ba a mata haka, saboda haka sai bai fito ba. To daga baya da ya fito ya ce ai duk abin da kuke yi nan ina ganin ku, duk abin da kuke yi da taruwanku da komai na gan ku, amma na ji tsoron kar a wajabta muku wannan sallan ne, shi yasa ban fito ba. Inda za mu yi nafilan nan mu zo mu sake yin jam'i nafila da daddare, to wata ran za a ce ai ta zama wajibi, za a iya saukar da wahayi ta zama wajibi. To ya ce kuma ba za ku iya ba idan haka ne, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Wato wannan kamar sallan tarawihi kenan. Ya fito aka yi jam'i, washe gari ya fito, washe gari mutane suka ƙaru, sai bai fito ba. A na ukun bai fito ba, ko a na hudun a wata riwaya. Aka gaji, aka gaji, manzo sama washe gari da ya fito ya ce ai na san kun haɗu, ba wai ban sani ba, amma ban fito ba ne don tsoron kar a wajabta muku ita, don an wajabta ba za ku iya ba.
Kaga sauƙi ya nema wa al'ummarsa. Daga baya da wajabcin wahayi ya yanke, sai a yi ta yin ta kuma. To amma wannan bai yi ba. Sannan kuma kamar yadda muka yi bayanin wancan satin ne, ina ji cewa ita sallan nafila in ba ta Ramadana ba, to ba a yin jam'in ta a bisa gayyata ko a bisa haɗin baki. Ba a yin jam'in ta tawazu'an, ku zo ku ce a mu zo mu yi jam'in nafila, sai dai in Ramadana ne, sallan tahajjud ko tarawih. Amma ana iya yin jam'in ta tawafuqan. Ni ina dan nafilfilu na, kai sai ka zo ka jona mini. Manzon sama yayi da Abdullahi bin Abbas, yayi da Abdullahi bin Mas'ud. To wannan ma irin sa ne, shi sallan sa yake, bai gayyace su ba, sai suka zo suna jona masa suna sallah. Da dai ga dai abun nasu an yi na yau, gobe ma an sake yi, to wannan ba na marmari ba ne, sai dai na fita saboda kar a wajabta musu ita. To da ya zo ya ce na ƙi in fito ne, ba wai ban san kun taru ba, saboda kada a wajabta muku ita, in an wajabta ba za ku iya ba. Sai ce fasallu ayyuhan nasu fi buyutikum fa inna afdala salati almar'i fi baitihi illa salata almaktubata. Yace ya ku mutane, ku dinga nafifilin ku a gida, ba sai kun fito nan ba, domin mafificin sallan mutum wanda tafi daraja shine a yi ta a gida, sai dai in ta wajibi ne, ma'ana sai dai farilla. Azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, juma'a, wannan masallaci. Amma sallan nafila da za ka yi, to ka yi ta a gida ya fi, kai kaɗai, ba wanda ya san ma ka yi, ƙila sai matarka. Shi ya fi akan ka zo ka yi ta a abin nan a masallaci. Saboda haka daga nan sai sunnanta musu su dinga nafilfilin su a gida, kowa ya nafilansa a gida. To ai nafila a gidan ka ware lokacin ka gana da Allah ta'ala kai kaɗai, daga kai sai shi, ka yi nafilfilinka, ka yi zikirinka, ka yi karatun alƙur'aninka, ka yi addu'o'inka, ba wanda ya sani, kai kaɗai a ɗakinka, Allah ta'ala shi kaɗai ya san abin da kake. To in ko kana iya yin wannan, ka tashi ka yi nafilfili tsakaninka da Allah, ka gyara su, ka yi zikirinka, ka yi addu'o'inka da daddare, to lallai za ka zama mai ikhlasi, mai yin abu don Allah. Tunda har ka iya yin wancan ba wanda ya sani, to wanda kake yi ma mutane suna ganin ma zai zama don Allah kake yin sa. Kuma kai akan gama ba za ka tuhumi kanka ba, amma ya zama duk ibadan ka sai in mutane suna kallo za ka yi, dole ka tuhumi kanka. Sai in ana gani ne kake yi, to kaga zai zama kila akwai dan burgewa a ciki. To sai manzo ya ce ku je ku yi sallar nafila a gidajen ku, sai dai in ta farilla ne ku je masallaci. So da haka wannan kaman abin nan maza kenan ko sallan maza. Amma sallan mata kuma da farillan da nafilan duk a gida ake son su yi. Ya zo hadisi: la tamna'u ima Allahi masajidallah wa fi buyutihinna khairul lahun. Kar ku hana mata zuwa masallaci, amma fa su yi a gidajen su shi yafi, da farillan da nafilan duka su kuma su yi a gidajen shi yafi. Shine Ibn Rushd yake cewa walin nisa'i fil buyuti aula walil rijali man yuridu nafla. In mata ne su yi a gidajen su yafi, ko sallan farilla ko nafila. Su ko maza su yi a gidajen su yafi in nafila ne, amma in farilla ne kuma su zo masallaci a yi da su shi yafi. Kaga in baka zuwa masallaci har a tuhume ka ma, anya kana sallan ma kuwa? Amma mace kuma a ɗakinta sai ta yi sallanta, kuma hakan aka fi so. Amma in ta zo ta ce za ta je masallaci, ba za a hana ta ba, sai dai in akwai wata illa da aka hango, ko na fi abin nan sallan farilla ne za ta iya zuwa, kuma sallan tarawihi, sallan tahajjud, idan babu wani illa. Kila watakila in a gida ne za ta ji kasala, ba za ta iya yi ba, amma in ta zo masallaci akwai inda aka keɓance wa mata, zai ba ta ƙwarin gwiwa ta yi wa'innan raka'o'in da ake yi. Babu laifi idan babu wata fitina. Amma akwai fitina kuma, to su yi sallah a gidajensu shi ya fi alkhairi. To kai littafin ka daban ne da namu kaka, ina ne wanda mu fassara wannan hadisi? Na fassara shi, kana can kana ta abun nan, kana bacci, kana tunani. Na fassara shi ko ban fassara shi ba? Annahu kana yusalli qabla zuhri arba'an wa dhakara anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalliha inda zawali wa yamuddu fiha. Na fassara ko ban fassara ba? Kai ka tafi Maiduguri kawai, hankalin ka koma Borno kana. Ni na da yaƙini na fassara. Manzo sama ya kasance yana sallar raka'a huɗu kafin azhar, wa zakara anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalliha inda zawal. Yace manzo sama yana sallatan ta yayin gushewar rana, lokacin karkatar rana, wa yamuddu fiha, yana tsawaita ta. Har nace yamuddu, ma'anan sa yana tsawaita. Ka bayyana to matsalan ka ne, nanu fi wadin wa anta fi wadin akhar. Lokacin muna tare da kai da gangan jikinka a nan ne, amma zuciyan kuma tana gidanka, sai za baka lura ba.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.